أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin allura wadda za mu gabatar a yau insha Allahumma rabbi. Idan har mutum ya yi mafarkin allura ko allura da zare, ko kuma dai allura ta an soka masa allura, ko kuma dai misali ya ga allura ta karye, to menene wannan mafarki yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce ita allura ga baki ɗayanta mafarkinta yana nuni zuwa ga hikima da kuma haƙuri da kuma samun dabara a rayuwa. Don haka duk wanda ya gan shi gashi da allura a hannunsa a mafarki, to malamai suka ce kai tsaye wannan mafarki yana nuni da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai mallaka masa hikima, ya zama yana da hikima a rayuwa. Sannan kuma duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yi mafarkin ya gan shi ga allura a hannunsa, to mafarkin yana nuni da cewa zai zama mutum ne mai dabara da iya gudanar da sha'anoni da yawa. Sannan kuma duk wanda ya zama ya yi mafarkin ga allura a hannunsa, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni da cewa wannan mutumi zai zama Allah ya hore masa haƙuri a cikin rayuwa, wadda da haƙuri kuma mun sani ake cimma kowane irin abu mai nisa da na kusa ɗin duka insha Allahu. Don haka wannan mafarki na allura mafarki ne mai kyau, mafarki ne wadda ba shi da damuwa kuma ba shi da matsala. Don haka in mutum ya yi mafarkin allura a hannunsa ko ga allurai da yawa, to mafarkin yana nuni da cewa Allah zai hore masa hikinkimu ko wasu dabaru ko kuma dai wasu abubuwa na haƙuri insha Allahu. A gaba ta biyu, malamai suka ce mutum ya gan shi yana ɗinki da allura. To malamai suka ce mafarkin ɗinki da allura, idan mutum ya gan shi gashi nan yana ɗinki da allura, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne da cewa shi mai mafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi ikon sulhun ta tsakanin mutane wanda tsakaninsu yake da matsala. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi ikon sulhunta su. Sannan kuma mafarkin yana nuni da cewa shi mutumin zai samu damar harhaɗa wasu abubuwa wanda suke a rarrabe guri daban-daban, ko wasu mutane da suke wani sasoshi daban-daban, wa'innan suna wannan ɓangare, wa'innan ma suna wannan ɓangare. To Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi dama wajen tara wannan mutane guri ɗaya, ya gyara tsakaninsu ko ya haɗa su alaƙa, in har mutum ya gan shi yana ɗinki da allura a hannunsa. Don haka wannan mafarki kenan. A sannan malamai suka ce mafarkin allura yana sake zama alama ce ta alheri ga duk a mafarkin ɗinki da allura. Mafarkin yana nuni ne zuwa ga alheri da zai tunkaro mai mafarkin ko da mai mafarkin zai samu. Sannan kuma zai zama alama ce ta samun dama ta mutum ya gyara kusakuransa a cikin rayuwarsa, wanda kun san wannan ba kowa Allah yake horewa ba, a ce bayan ka yi wani kuskure kuma har ka samu dama ka zo ka gyara. To wannan mafarki dai yana nuni da cewa mai mafarkin Allah zai ba shi dama wajen gyara matsaltsalinsa ko wasu abubuwa da suka shafe shi na rayuwa. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Sannan mafarkin malamai suka ce gaba ta uku shine a mutum ya ga allura ba tare da zare ba, ga allura a hannunsa ko kuma ga allura yana son zai yi ɗinki. Misali, ba kawai ya riƙe allura irin wadda muka faɗa a farko ba, a mutum ya ga ga allura yana son zai yi ɗinki amma kuma babu zare a hannunsa. To kun ga dai idan ga allura a hannunka babu zare, ai ɗinkin ba zai yiwu ba kenan, har sai an ja an samo zare. To malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne da cewa a mafarkin yana nuni ne da rashin cika Wani abu da mutum zai fara, ma'ana akwai wani abu da mutum zai fara, in har ya ga yayi yayi ya samu allurar bai samu zaren da zai hada da allurar bai samu ba, ta ana nuna masa gaskiya zai ta wahala ne kawai, amma wannan aiki ba zai taɓa samun a yadda yake so, ma'ana aikin ba zai cika ba, ko burin da yake nema, in wani abu yake nema to burinsa ba zai cika ba. In kuma wani aiki mutum yake yi, to malamai suka ce aiki ne, wato in har mutum ya ga allura a hannunsa yana neman zare babu, malamai suka ce to mafarkin yana nuni ne da aikata wani aiki wanda ba za a samu sakamakon aikin ba, ma'ana zai ta yin wani ƙoƙari amma dai kuma ba zai samu abin da yake so game da wannan aiki da yake yi ba. Don haka mafarki ne wadda yake da wani irin yanayi wadda in har allura aka gani ba ana nufin ana neman zare ba, kawai an riƙe allura, to malamai suka ce wannan alkhairi ne. Amma idan har ya zama ga allura kana neman zare ka rasa, to wani abu ne kake sanyi amma abun ba zai sami yiwuwa ba. Zaka ga dai kawai zaka yi ta faɗi tashi a rayuwa, kai ta wahala, amma abun ba zai samu ba. Sai a dage da addu'a insha Allah. A gaba ta huɗu malamai suka ce a wannan mafarki mutumin gaba ta huɗu shine mutumin da ya yi mafarkin an caka masa allura a jikinsa, ko kuma ya ji zafin allura, ya ga an caka masa allura a jikinsa amma kuma ya ji zafi ko bai ji zafi ba. To in dai mutum ya ga an caka masa allura a jikinsa, malamai suka ce to wannan mafarki alama ce ta gargaɗi da Allah yake yi wa mutum cewa ya tashi ya tsaya ya yi ta addu'a, kuma ya kula da suwa yake alaƙa da kuma wani irin jama'a, cikin wani irin jama'a zai shiga. Domin mafarkin yana nuni da cewa jama'a za su yi ta tsangwamar mai mafarkin, jama'a za su takura wa mai mafarkin, jama'a za su yi ta ƙoƙarin cutar da mai wannan mafarki. Amma dai in Allah ya taimake shi ya dage ya tsaya akan ƙafarsa, to insha Allahumma rabbi abubuwa za su zo su miƙe masa, amma dai zai sha tsangwamar mutane, zai sha fitina daga mutane a rayuwarsa. Sannan malamai suka ce mafarkin caka allura, mutum ya ga an caka mar allura ko ya ji an caka masa allura a jikinsa, malamai suka ce mafarkin yana iya ƙara nuni zuwa ga samun damuwa. Wato shi mai mafarkin wato zai samu damuwa. Damuwar ta ina? Gwaji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai yi ƙoƙarin gwada shi ta hanyar duk abin da ya ɗago zai yi ko ya yunƙura zai yi, to ƙalubale da matsaltsalu za su yawaita a cikin al'amarin. Don haka in Allah ya taimake shi ya jure, komai zai miƙe, abu zai komai zai wuce, abu zai yiwu. In kuma ya kasa jurewa, to nan ne fa abubuwa za su rushe, abubuwa za su lalace. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin allura idan har mutum ya ga an caka masa. Gaba ta biyar, malamai suka ce allura a takarye a jiki. Misali mutum ya ga an so ya sa allura a jikin wani abu, misali ɗinki yake ko ɗinkin buhu ko dai ɗinkin menene kawai, ba sai mun tsaya muna ta tafasil muna rarrabewa ba. A ce ka soka allura, sai kuma ka je zaro allurar, sai allurar ta zama ta karye. To wannan karyewar allurar, malamai suka ce to matsala ce da za ta same ka a cikin wannan al'amura, wato za ka samu cikas, wato abin za ka samu wata tangarɗa, abin ba zai yiwu ba. Don haka wannan soka allura ɗin a cikin wani abu da kake ɗinka, ka ga allurar ta kare, ko kai mai keken ɗinki ne, kana cikin yin ɗinki sai ka ga allura ta kare, to wannan mafarki ko kai mafarkin ko da kai ba tela ba ne, ga ka kana ɗinki amma allura ta kare, to lalle za ka samu cikas kan abin da ka sa wa gaba, abin ba lalle ya yiwu ba, za ka ta ɗan fuskantar ƙalubale. Don haka malamai suka ce a wannan shine. Sannan ko mutum ya ga a misali gashi nan an yana yin ɗinki ya sa allura, sai kuma ya nemi allurar ya rasa gaba ɗayanta, mafarki yana da wannan. To shi ma dai wannan mafarki yana nuni ne da cewa shi mai wannan mafarki zai dinga samun wasu matsaltsalu da damuwa a cikin lamarin rayuwarsa. Malamai suka ce sannan mutum ya sa allura ya ga ta karye, to wannan sa allura idan mutum ne wanda aka yi masa sihiri ko yake fama da jinya ko wata matsala, to malamai suka ce wannan kuma Alama ce ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa duk wannan kunci da sihiri da matsalar da aka masa. Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da su, zai zama ya samu daidaiton komai, babu wani damuwa insha Allahu rabbi. Ma'ana sihirin ne zai faɗu, zai karye daga jikinsa. Sannan malamai suka ce sannan mafarkin ka sa allura ka ga ta karye, malamai suka ce yana nufin gargaɗi ne cewa akwai abin da kai mai mafarkin za ka yi ko kake ƙoƙarin yi, amma ana so ka sake nazari. Wato Allah yana sanar da kai ka sake nazari, ka sake tunani, ka sake duba abin da kake aikatawa, kar ka tafi babu tunani, domin inda ka fuskanta ɗin akwai kuskure, akwai matsala. Ka sake nazari ka ga ta ina za ka ɓullo wa abin a cikin lamarin da kake gudanarwa ɗin. A wannan shi ne. A malamai suka ce gaba ta shida kuma, cire allura daga jiki. Kaga an soka ma allura a jikinka, ko kaga ga allura a jikinka ka samu ka zare ta da ƙyar, ko ka zare da ƙyar, ko ka zare cikin sauƙi. Ma'ana dai cire allura daga jikinka, kaga ka cire allura daga jikinka. To malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da kuɓuta daga damuwa. Kun ga ai za ku ga da yawa irin masu sihiri, masu tsubbu, in ana neman a karya mutum za ka ga an nema allurai ana ta sassokawa a jikin layu, ko a rubuta sunan mutumin a jikin wata dadan roba. Idan mace ce, a nemo macen dadan roba a yi ta sokawa, a ce wannan ita ce matar, a rubuta sunanta. Duk wannan sokawar ai sihiri ne, masifa ake haɗa ta da shi. In namiji ne, a nemo namijin dadan roba a ce wannan a shi ne wani, a yi ta soka masa, a yi ta soka masa, sai ga mutumin ya kamu da jinya ko ya haɗu da wata matsala da ba a zato. To wannan mafarki na cire allura a jiki, a mafarkin yana nuni zuwa ga kuɓuta ne daga damuwa ta sihiri, ko kuɓuta ne daga sharri na mutane, ko kuɓuta ce daga matsala da mutane suka sa ka a ciki. Wato samu alama ce ta samun sauƙin rayuwa da fita daga wahalhalu da ake fama da su. Don haka wadda dai ya ga ga allura a jikinsa, sai ya yi ƙoƙari ya zare allurar ya cire ta, to Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da wannan kunci ko damuwa ko tashin hankali da ya ga yana yadda yake fama da shi a cikin rayuwarsa. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Yan uwa, kada ku manta da rubuta mana da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.